Akwai munafunci babba, akwai munafunci ƙarami. Kamar yadda akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama, akwai zalunci babba, akwai zalunci ƙarami, akwai fasikanci babba, akwai fasikanci wa haka, akwai biɗa babba, akwai biɗa wa ƙarama. An gane? Saboda in ana maganan hukuncin ɗan biɗa wanda ba musulmi ba, to wanda bid'arsa ta zamanto babba ce, mukaffira ce. An gane? Amma wacce biɗa ce take sugura, ƙarama, to yana nan a matsayinsa na musulmi, daidai yake da kowane irin fasiki mai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka dole sai mun ɗora al'amura inda ya kamata a ce mun yi mai mun ɗora su. Yi ma 'yan bida'a hukunci iri ɗaya da ma'anan sunan 'yan bida'a, to wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, musamman mu a nan Najeriya da wasu gurare da jahilci ya yi yawa. Wasu ma wani abin da kake faɗa a littafi ba su ma san shi ba, ba su da alaƙa da shi. Wanda suka san shi, suke da alaƙa da shi, masu karatun cikin in ka ɗaga ba su wuce 10% ba. Da yawan mutane an lura cewa in ta ɓangaren 'yan ɗariƙu ne, an lizimci mutane, an mamaye su da sunan san alkhairi, zikiri da waye da waye da san waliye, ta nan aka ja su. Da yawa daga cikin wanda suka fada cikin tarkon Shi'a da sunan ƙaunan Ahlul Baiti, ta nan aka mamaye su aka za ka samu akwai jahilci tattare da su. Wani abun kuma wani in ka riga aka zo kan shi, in ka fito mai da shi, zai ce shi bai yadda ba. An gane? Yawa, shi bai yadda ba. Rigima ta taɓa faruwa, Malam Anas, in za ka tuna lokacin da muka je Maiduguri, ya zo ya wata magana akan Salatul Fati, hankalin mutane ya tashi. To sai aka zo aka gayyato ni a shafin Sarki Zaki, aka ce zan zo in yi karatu. To abinda da yawan hankalin mutane ya tafi, sun ɗauka cewa zan zo in wa Malam Anas kace-kace ne. Na ce maganar da Malam Anas ya faɗa daidai ne, saboda da ya itilaƙin kalmar kafirci bai cewa na ba, aiki ya faɗa. Sannan a cikin 'yan Tijjaniya, duk wanda yake da ƙuduri da gaske a zuciyarsa cewa Salatul Fati daidai take da ƙur'ani so 6,000, wannan ƙaulan wahidan, wala ka ɓata makanka lokaci akan shi, maganar da ya faɗa kafirci ne. Amma dan Allah, 'yan ɗariƙa nawa ne suka yadda da wannan? Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, haka maganar take, cewa Salatul Fati ƙwaya ɗaya daidai take da ƙur'ani su 6,000. In an samu wani ce a shi wallahi bai yadda ba, shi kawai abin da ya ɗauka dai salati ne zai yi, zai istighfari, zai waye, to ba za ka ce to duk da baka yadda ba to kai kafiri ne. Kaga ba a yin haka ko? To ba za a yi wannan hukuncin ba. An gane? Da wuya ba yadda za a yi daga karnin Ibnu Taimiyya zuwa yanzu ba za ka taɓa samun mutumin da yake ya yi faɗa da su ba. Kuma Ibnu Taimiyya munsifi ne, yana da adalci, ko ya saba da su a inda ya saba da su. To haka ya kamata mu zamanto muna da wa insafi wajen sauke mutane hukuncin da ya kamata a yi mai a sauke su. An gane? Yanzu kwanan nan ɗaya daga cikin shehunansu, ai kun ji wani audio da aka je aka tambaye don a yi fira da shi, ana ganin cewa kamar ɗaya daga cikin yaran da ya fara fitowa ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya, don shehin ya ƙarin bayani. Dala da ya tashi ba kwaɓawa yi ba, ya kawo wani lissafi yana cewa inda za a samu mutum 100 ta zama al'umma 100, ta zama wane ne 100, ta zama wane ne 100. Wani lissafi ta bakin basakwace ya ji a gidan rediyon an ce ka ce ana miliyan dubu sau dubu sau dubu, ya ce to ƙarya ta shi kai, ko shi bai gane wanga lissafi wallahi. Haka to sai da fa ya faɗi in an samu mutum 100, daga nan aka samu al'umma 1000, daga nan aka samu wane ne 1000, daga nan aka samu wane ne 1000, duka in suka taru suka karanta salatin Annabi, kowane iri ne salatin na Annabi, bai kai Salatul Fati ƙwaya ɗaya ba. Daga nan za ka fahimci waɗannan yaran da kaga sun fito da maganar shine asalin abin da ke rubuce littafin na aƙida. Wayanna ma manyan su ba su fantsama abin ba ne a baya, sai yaran suka zo suka fantsama me suka fantsara abu.
To irin wannan wanda dai ya fito ya ikirari ya ce ya tabbatar, sai ku ce to wannan maganarsa da ya faɗa kafirci ne. A gane bambanci tsakanin ina cewa maganarsa ko aikinsa kafirci ne, suna da bambanci da kuma in cewa na kafiri ne, suna da wa? Suna da bambanci. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya ce an-nifaqu kal kufri, munafunci kaman kafirci yake, nifaqun duna nifaqin, ko munafunci ko saman munafunci. Walihada kathiran ma yuqalu, saboda haka ne da yawa aka yi faɗa aka ce kufurin yanqulu anil milla. Kenan akwai munafunci babba, akwai ƙarami, shi yake da nifaqun duna nifaqin. Wa kufurin la yanqulu, akwai kafircin da bai cire mutum daga musulunci. Kun gane? To shi yasa a nan nake so in faɗakar, idan kana karanta littattafan malaman aƙida kaga suna hukuncin kafirci ga wasu 'yan bida'a, ku gane cewa suna itilaƙin kalmar kafircin ne a babin tahziri, tsoratarwa. Sannan suna itilaƙin kalmar kafircin ne a babin kufurin duna kufurin, ba kufurin yanqul minal milla ba, wanda yake cire mutum daga wa. Ai zaka ji ana cewa jahamiya kafirai ne ku, wane ne kafirai ne ku, kuma a littattafan aƙida. To wannan kalmar ta itilaƙin kafirci, ɗalibai su sake bincike da kyau, za su ga magabatanmu akwai waɗanda suna itilaƙin hukuncin kafirci ga wasu 'yan bida'a, amma suna nufin kufurin duna kufurin ne, ba kafirci wanda yake cire mutum daga addinin musulunci gaba ɗaya ba. A ci gaba da bincike za a gani. Wala wa nifaqun akbar wa nifaqun asgar. Sannan akwai munafunci babba, akwai munafunci wa ƙarami. Kenan dole mu yadda akwai bid'a babba, akwai bid'a wa karama. Akwai bid'ar da tana cire mutum daga musulunci gaba ɗaya, akwai bid'ar da ba ta cire mutum daga wa musulunci gaba ɗaya. Wannan ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 7, shafi na 524. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu, ya ce wan nifaqu lughatan mukhalafatu adh-dhahiri lil batin. Munafunci a yare na Larabci, zahirinka ya saba da baɗininka. Shi yasa na ce ko a ta'amulinka da mutane ka dinga kiyayewa. In an zo, in abu yana yiwa kawai yana yiwa, in bai yiwa bai yiwa. Amma daga lokacin da ka saki jiki, kullum za ka dinga wa mutane magana a zahirinka kuma ba ita bace a zuciyarka, wallahi in ba sa'a ba daga nan munafunci zai shigo ka. Sai ya ce fa in kana fi itiqadil imani, in ya kasance a cikin itiqadi ne na imani, fa huwa nifaqu kufrin, to wannan munafunci ne na kafirci. Wa illa, in ba a wajen kudurta imani ba ne, in ka zo ka ce wa mutane kayi imani a zahirinka, a zuciyarka kuma bata karbuwa ba imanin ba, to wannan munafunci ne na kafirci. Ko da a zahiri mutane suna ganin ka a matsayin musulmi, to billahi lazi mutum kafiri ne. Wa illa fa huwa nifaqu amalin, in ba haka ba ko to ya zama munafunci nawa? Na ainihin wato aiki. Wannan yana daga ciki. Sai ya ce wal maqsud bi nifaqil amali, abin da ake nufi da munafunci na aiki, ma yakunu fil a'mali, abin da yake kasancewa a cikin aiki, kalkadhibi, kaman ƙarya, fil hadisi, a cikin zance, wa ikhlafil wa'di, da saba alƙawari, wa khiyanatil amana, da ha'intar amana, wa huwa an-nifaqul asghar. To yanzu yau wannan sifar da aka faɗa cikin mu ba sai dai illa man rahima rabbuka ba, munafunci na aiki. Wa yusamma amaliyan, ana ce masa annifaqul amali. Wa alaihi yuhmalu, akan shi ne aka ɗauki qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, ayatul munafiqi salasu, alamar munafiki guda nawa? Idan haddatha kadhaba, in zai ba da labari ya sharara ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari yayi me. Wa idza tumina khana, in aka amince mai aka bashi amana yayi me, ya ci. Sai wannan Allah madaukakin sarki ya tsare a cikin mu. Saƙo ne zaka ba wani ka ce gashi nan da Allah ɗan miƙa mu wani yanzu, amma yanzu saƙon su ya tsaya a hanya. Wasu bayan Allah ne suka sake kawo buhun shinkafa 20, suka ce a raba ma mutane da kuɗi ₦200,000, suka ce gashi nan. To dama ko da suka kawo, asibiti na bin mu bashi, Sai na aika da kuɗin ₦200,000. To shinkafar sai in ga yanzu malaman da ke ƙofar gidana na Islamiyya su wajen 18 ne, sai na haɗa su na ce ga buhun shinkafa uku nan, ku je ku san yadda za a yi ku rarraba. Akwai wani fa malami ne fa, sai na ce idan sun taso ya zo da malaman, ina so zan ba su shinkafa su je su raba. Amma wallahi malam sai ya zagayo, bai so raguwar malaman su zo su san ya karɓa. Eh, saboda in ina so ne su zo da shi a matsayinsa na shugaba, na ba da abu kaza ya sani, ni fa ina da iko da aka kawo. Eh, in kira wani ɗan kasuwa in ce ban kuɗinta su yi ja ta gaba da ita, tunda ya mun san akwai wanda wallahi wani tirelar shinkafa za a kai mai, amma billahi allazi la ilaha illa huwa na'ibin shi ma bai san an kawo ba. Wallahi malam, kana na'ibin shi wallahi ba za ka san an kawo shinkafa ba. Ba mu yi haka ba. To amma kaga na ce a zo in ɗauka in bashi su sani, don kowa ya san miƙidarin da ya kamata ya. To yanzu dole daga ƙarshe sai dai ni in raba da kaina, in kira ko an ce to kowa ya ɗauka. Ko na fahimci in ka riga ka ce gashi da riga an sha kwana, shi kenan sai yadda hali. Ka gani? To wannan shi yake nuna maka kullum irin yanayin da muke cikin nan, cewa duk wanda ka ga bai yi cuta ba, ka bari sai damar ta samu ka gwada shi bai yi cutar ba, lokacin za ka gane macucin ne ko ba macucin ba ne. Amma da yawa da za ka ga sun tsauna suna zage-zage. Eh, yanzu Dr. Abdullah Mahmud yana ba da labari ran da muka yi wancan zaman aka tashi, ya zo kafin ya ƙarasa garinsu, mota ce ya samu za a shiga. Da ya samu ana shiga, sai aka ce nawa ne kuɗin mota? 1,500. Sai ya biya kuɗin mutum biyu 3,000, don shi kada ya zauna a matse. Ga ragowan aka sassa su a mota. An fara tafiya ba nisa, sai direban ya tsaya ya juye, yana jin yana faɗa cewa fa shi wancan direban da Allah ya karɓi wajen ₦10,000 a hannunsu, su wanda ya ɗauko. Sannan yana faɗa ma ɗan uwan shi direba ya taimaka don Allah ya karɓi 3,000 ya ƙara same da su, alfarma ya ɗauko su. Kuma daga inda aka ɗauko kafin ya yi juyin yana ta zagin shugabanni, yana azzalume ne, sun saka mutane cikin bala'i. Shi gashi ƙiri-ƙiri daga nan zuwa nan ya yi me? Ya yi zalunci, amma kuma yana ta zagin wasu, yana azzalumai ne. Wannan fa shine halin da muke ciki a ƙasar nan ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ali, na ƙura lokacin, na so mu magana akan mu'assasa, amma za mu bari sai gobe ne ko? Eh, ai ko to ta ni ban ma. A'a, malam Shu'aibu, ana maganan mu'assasa kana maganan lokaci yayi. Eh.
Sakatare tana ya bada.
Eh, ina ganin mu bashi wataƙila sai gobe, dan ban ma binciko lambobin wayan ba da account ɗin. Gobe ma yi bayani a masallacin wane ne mai Ingila ko? To.
Ko da yake mai shari'a ya ce ya mai da shi mai Saudiya.
Me?
Mai shari'a ya ce ya canza mai suna, ya ce ya mai da shi.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai shari'a ce to na canja mai suna.